أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafi mai girma mai daraja Muwaɗɗa Malik a nan masallacin Imamu Malik wanda ke shiyan Minannata ko kuma shiyar Sabon Garin Minannata, wanda yake wannan karatun ana gabatar da shi ne ƙarƙashin jagorancin Almakatabatul Malikiyya, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, jagoranmu, hafizahullahu, Malam Bello Kofa, bisa ga wakilci a wannan majalisi na Malam Ashek Al'imam Malam Nura na Ta'ala Hausari, wanda yake na zaune wannan majalisi ne kamar yadda muka saba a kowace shekara. Idan ya je a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal zuwa ga ibada ta umara, to zan wakilce shi kamin shi dawo domin gabatar da wannan karatu, wannan darasi mai albarka a wannan masallaci na Imamu Malik. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi karɓa muna wannan aiki na wannan karatun. Bayan haka, shi da ya zuwa ibada ta umara, Allah Ubangiji shi karɓa duk abin da zai yi, shi karɓi ayyukansa baki ɗaya, shi sa shi lafiya, shi ƙari lafiya, shi mai da a wannan ƙasar tamu ta Najeriya har zuwa ga gidansa, har zuwa ga wannan majalisi lafiya. Abinda duk a matsala, Allah shi jaye muna ita a cikin wannan ƙasar tamu da kuma wannan garin namu. Allah shi shirya mu, shi sa ayyukan mu su zan karɓaɓɓi, su zan sanadiyar tsira gare mu a duniya da lahira. Wanda yake malam ya gabatar da darasi a cikin Kitabul Buyu'i na cikin wannan littafi, ko kuma in ce malam ya fara karatu a cikin Kitabul Buyu'i na wannan littafi mai girma Muwaɗɗa Malik. Daga cikin bayanan da malam ya yi, karatun malam kusan ya tsaya wajen bayani na Imamu Malik game da hukunci na saida ɗa a cikin cikin uwatai. Maimakon ba ɗa a cikin cikin uwatai ba, kamar yanzu mutum ya zo ya saida dabba, ya toge ɗan da a cikin ciki, ya ce ga dabba na sai san muku, amma ɗan gada a cikin ciki ba da shi ba. Saboda mi? Saboda ina son in yi iri da shiya. Kila ya san irin da a ciki, to sai ya toge shi. Shin yana halatta a yi haka ko bai halatta? To kusan shi a ƙarshen karatun malam da zai tafi. Bayan wannan sai inda za mu tashi ga karatu wajen da ya ce ƙala malikun firrajuli yabta'ul abda awil walidata bi mi'ati dinarin ila ajalin thumma yandamul ba'i'u fa yas'alu al-mubta'a an yuqilahu bi asharati dananira yadfa'uha ilayhi naqadan aw ila ajalin wa yamhu anhu al-mi'ata dinarin allati lahu. Wannan wurin na ganin shi za a tashi. To matsala ce wannan ta iƙala. Mun san cewa a cikin kasuwanci akwai abin da ake ce ma iƙala, wanda yake wannan abin da ake ce ma iƙala wani rangwame na wanda dukkanin sashe biyu tsakanin mai saye da wanda ke saisuwa, idan an samu yarda tsakaninsu, to ana iya a ƙulla wannan mu'amala ga kasuwanci. To menene Matsayin ita iƙala ga shari'a. Iƙala tana da abin da aka ce ma ita ga luga. Idan an ce menene al'iƙalatu lugatan, akwai yadda malumma sun ka yi ta'arifinta. Idan an ka ce menene al'iƙalatu istilahan, shi ma akwai yadda malumma sun ka yi ta'arifinta. Bayan wannan kuma an yi magana akan tana da hukunci. Menene hukuncinta shar'an? Shin haramun ce, ko mandubiya ce, ko kuma makaruhun ce, ko kuma halacce, mubahun ce? Dukkaninsu akwai su. Sa'an nan ita iƙalat tana da abin da aka ce ma sharuɗa. Tana da sharuɗa kamar guda biyat, waɗanda yake kamin mu shiga darasi, in Allah ya so, duk za mu yi bayani a kanta, domin kamin mu shige ta al'umma su fahimci abin da aka ce mai iƙala. Na farko dai, abin da aka ce mai iƙala da Hausa, in an ce mi a al'iƙalatu, sai mu ce zobabi. Na ganin mun san zobabi ko rangwame, ko kuma walwali ciniki. In an ka ce mi a iƙala, sai a ce walwali ciniki. Sawa'un wanda ya saye na zai walwale ma ciniki, na saye gare ka, ka dawo ka ce mini in walwale ma ciniki don Allah, asalinta don Allah za ka yi ta, in walwale ma ciniki. Ko kuma a'a, na sai san mana ni koma ma ni ce ma, don Allah ka mai san min kayana in baka kuɗinka. Kila ina ganin ka ƙware ni, bayan na sai san ma, ka sheƙo da gudu, ka ji kaya sun tashi, sai ka taho da gudu, sai ka sai kayan gare ni. Bayan ka sai kayan gare ni, sai ɗai can an ka bugo min waya, an ka ce ai kayan nan da gare ni, in riƙe abina, kaya sun tashi ƙwarai, ko da ni diba ka ƙware ni. Sai ni mi, sai ni ci ma ni ce wani, da Allah kayan nan da ni sai sama, ina neman ka yi min iƙalar su, ka mai san min kayana in baka wani, in baka kuɗinka. Ko kuma ka mai san min kayana in baka kuɗinka, ga wani abu sama in ƙara ma. Shin ana yi ko ba a yi? Wannan shine ake ce mai iƙala, zobabi da Hausa kenan. Haka mun ka samu fassarar ta daga ɗaya daga cikin malamanmu na luga. Cikin malamanmu na luga, na ganin Malam Ibrahim Wababe na can cikin maƙama ya fassara muna al'iƙalatu, na ganin da cewa zobabi. Kun san Malam Ibrahim na nan wannan shiya. Allah ya saka musu da alkhairi. To, ita al'iƙalatu lugatan, abin da a ita ga luga, ita al'iƙala shine arraf'u wal izalatu, ɗaukake wani hukunci da gudda shi, ga yadda abu yake ya tabbata, sai a ce an canza shi, an jaye shi daga tabbaci nai. Arraf'u wal izalatu kenan ga luga, haka aka yi nufi da al'iƙala. Ana cewa wa qad yuqalu aqala Allahu atharatahu, Allah shi ɗaukake mai nauyin zunubai nai, nauyin zunuban da ya danƙare shi, Allah shi ɗaukake mai su. Kila mutum na ya mutu, an san yana ayyuka mummuna, zahirce ka bayyanar da fasikanci, zahirce ka bayyanar da asha, to ba za ka ce Allah shi sa shi wuta ba, don ba takata ba. Sai dai ka roƙa maimi abin da ya cancanta, ka yi mai addu'a ta alkhairi, aqala Allahu atharatahu, Allah shi ɗaukake nauyin zunubai nai, Allah shi gudda, ai azalallahu atharatahu, Allah shi gudda mai dukkanin zunubai nai, tuɓa-tuɓan da ya yi, Allah shi yahe mai su. Wannan shine aka cewa iƙala ga luga. To wa fil istilahi fa, idan aka ce ga zaɓi na maluma na shari'a, Menene ake ce ma al'iƙalatu? Shine raf'ul aqdi, ɗaukaki wata mu'amala da an ka ƙulla ƙarƙashin kasuwanci, wa ilga'u hukumihi, da kuma jewar da hukuncin wannan kasuwancin da an ka ƙulla, bitara bi ɗarafaini, da cewa kowane sashe guda biyu ya yarda. Ga istilahi kenan. Raf'ul aqdi aw hukumihi bi taradi tarafaini shine a walwale ƙullin da an kayi na kasuwanci akan yardaceceniya tsakanin mai saye da wanda ake sai sama. Wannan shine ake ce ma iƙala ga zaɓin malumma. To menene hukunci ta ga shari'a? Hukuncin iƙala ga shari'a mubahun, halacci. Mun san abinda muna da al'ahkamu shar'iyya. Mun san akwai alwajibu, almakaruhu, almubahu, almahazuru, almandubu, as-sahihu, albaɗilu. Waɗannan in an ka diba dukkaninsu su ne al'ahkamu shar'iyya. Mun san alwajibu huwa ma yusabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tarikihi. Mun san almahazuru huwa ma yusabu ala tarikihi wa yu'aqabu ala fa'ilihi. Mun san almandubu huwa ma yusabu ala fa'ilihi wa la yu'aqabu ala tarikihi. Mun san almubahu huwa ma la yusabu ala fa'ilihi wa la yu'aqabu ala tarikihi. Shi a almubah. To wasu sun ce hukuncinta halacce, amma waɗansu sun ka ce a'a, hukuncinta mandubiya ce saboda yusabu ala fa'ilihi, ana ba da lada ga wanda ya yi ta. Saboda hadisi da ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man aqala musliman, duk wanda yawa musulmi zobabi yayi mai iqala, duk wanda yayi mai ita, aqala Allahu atharatahu yawmal qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana rangwamta mai shi ma nashi zunubai ranar alƙiyama. Allah na ɗaukake mai zunubai ne ranar alƙiyama. Kaga in ka yi dan wannan hadisi ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Abu Dawuda ya ruwaito wanda yake da Ibn Majah, duk sun ruwaito wannan hadisin akan cewa man aqala musliman aqala Allahu athratahu yawmal qiyamati. Duk wanda yayi wa musulmi iqala, to Allah subhanahu wata'ala yana yi mai rangwamen shi ma zunubai ne ranar alƙiyama. Kaga ana buƙata a yi wannan iƙalar. Idan mutum ya to ka yi kasuwanci da shi, ya to ya ce yana son ka walwale mai kasuwanci, walwala wadda ta yi daidai da shari'a, to lalle ya kamata ka walwale mai. Kuma in baka walwale mai ba, baka yi wani laihi ba ga shari'a. Wannan shine ake ce ma iƙala da hukuncinta. Nan ne ya idan muka diba, malumma sun yi maganganu game da iƙala. Akwai bayan kun ga mun yi magana akan ma'anarta luga, mun yi magana akan istilahinta, mun yi magana akan hukuncinta shar'an. Hukuncinta shar'an shine bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake hujja ce a cikin addini. Yana daga cikin hujja ta biyu a cikin musulunci, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan haka, menene ƙaƙa aka iƙala? Yadda ake yin iƙala shine an yi ƙulli, ingantaccen ƙulli na kasuwanci, ba wai ka yi kasuwanci ɓatacce ba wanda adda riba ciki nai. Idan aka yi kasuwanci wanda adda riba ciki nai, to wannan kasuwancin bai halatta ba. To tunda kasuwancin nan ɓatacce na dama za a buɗe shi, to ba a yin iƙala ciki ne, babu iƙala ciki ne. Idan an kai iƙalar, To ba ta yi ba, don dama kasuwancin gaba ɗaya buɗaɗɗe ne, za a buɗe shi ko da babu iƙala. Shine yadda ake yin ta, shine aƙadun na lazimin baina ɗarafaini, ƙulli na wanda an kai wanda ya cilasci kowa. Kamar na ce ka sai san min littafin ga, ka riga ka sai san min, kai mutum kake mai hankali. Bayan kasancewa ka mutum mai hankali wanda yake kasuwanci na ƙulluwa gare shi, sa'an nan ka taho mun yi ciniki, ka ce in sai san ma, an samu siga ta kasuwanci, ka ce nawa, na ce ma kaza, na ce na saye, ka sai san min shi kaza, ka ce ka bar min. To shikenan, kasuwanci ya ƙullu ga kowa. Kai ba yaro ba, ni ba yaro ba. Sa'annan abin ga da zan sai suwa mallaki na na, kaga duk ka'idar kasuwanci na, abin da za ka sai suwa ya zan mallakin ka na, ko kuma an sanya ka wakili, mai abin nan wanda yake mallaki ne ya sanya ka wakili akan ka sai suwa. To wannan in an ka kulla kasuwanci haka, to kasuwancin ya riga ya kullu, an riga an kulla shi. Sai ɗaya guda ya dawo ya ce, don Allah wane, abin ga da ka saye ko kuma abin ga da ka sai min, don Allah ina son ka walwale min wannan kullin da mun ka yi, ka bani kuɗi na, ko kuma ka mai san min kayana in baka kuɗinka. Wannan shine sura na mi na iƙala. To bayan haka kuma malumma sun yi maganganu akan ita iƙalat, da Malikiya da Zahiriya da irin wannan Abu Yusuf, dukkaninsu sun kai akan cewa ita iƙala wani kasuwanci na na biyu an ka koma ƙullawa. Sun tafi akan mi kasuwanci na na biyu an ka koma ƙullawa. Amma ita Shafi'iyya da Hambaliya da Hanafiya sun ce a'a, buɗe kasuwanci na da an kaɗai na harko, walwale kasuwanci na na harko an kai ciki. To idan an ka ce haka, akwai waɗansu abubuwa waɗanda kenan in sun ka faru ciki, iƙalan nan ba ta yi ba. Tunda an ce walwale mina an ka yi, walwale ciniki na an ka yi wanda an ka ƙulla. Mina na abin da za a cewa bai yi ba, kamar irin ƙari ko kuma irin ragi. Misali, ka sai abu gare ni ₦10,000, sai ka dawo ka ce, wani abin gada ni sai gare ka 10,000, wallahi dai na yi da na sani sai ne dan ina da lalurori waɗanda yake sun yi min in abin ganai. Don Allah ina neman ka anshi abinka ka mai san min kuɗi na. Sai ka ce, habawa ne, bancin hana kashi kuɗi, gaskiya ni ban iya mai san ma kuɗin nan, amma 10,000 ɗin ga da ka sai san min shi, eh, ni sai san ma shi, in kana iya ban min 8,000, to zan baka 8,000 in anshe shi. Ce in kun kai haka ba ta yi ba, sai ka ansa. Maimakon in ya kai ma wani shi ya ce wani sai abin gagare ni, kayan hannu na ya riga ya zama mai kayan mi kayan hannu, wacce na iya cewa na sai shi 3,000 ko 4,000, kaga abin nan ya nakasa ƙwarai. Amma in ka dawo inda wanda ya san darajar wannan abin, to lalle zai iya karɓar mashi da daraja ya rage wani abu. Ko kuma kila abin ga da an ka sai, ka sai da wannan abin, kaga ya koma wani kulli na mi, ya koma akadun sanin, saboda ciniki kun ka koma yi na kayan nan kamar ka sayi. Kaga Malikiya nan ne ta yi mi. Amma duk wanda ya tafi akan cewa cinikin farko na an ka buɗe, to bisa ga ƙa'ida ba za ya rage kuɗi ba ko a ƙara. In dai ba a yi ta ba haka nan wada an ka yi ta, wada ka sai kaya ka suwa a baka kuɗinka daidai haka nan, to ɗan Hambaliya da ɗan Hanafiya dukkaninsu da ‘yan Shafi'iya dukkaninsu ba za a yi iƙala ba sai haka nan gare su.
Za a walwale cinikin sai an rage.
A ‘yan Malikiya su sun yadda da in a rage in a ƙara.
Saboda mi? Sun tafi akan cewa al-iqalatu aqdun thani bi taradi tarafaini. Amma har yanzu ba kowa kaka sayin kaya gare ba, kamar samai ko rage ma kuɗi zai yi ya anshe su, ya hisun ya riƙe kuɗin nan wallahi. Ko kaka, yanzu na sai sama kaya 10,000, kila 3,000 ne ci gare su. Ka dawo ka ce in baka abinka, don Allah ko naira 1,000 ta in ɗebe in baka 8,000, 9,000. Da ka yadda. Eh, dan ka san ɗan dubun can biyu maimakon 3,000 ka ɗan hasara, sai dai ka ce ka ci gashi. Amma in ka yi don Allah ta tabbata. Kun gane? To Malikiya ta yarda da wannan, kuma ta yarda da a yi ƙari. Wannan kaga shi a bambancin Malikiya, su ma Zahiriya sun tafi akan wannan ƙarin yau, 'yan Zahiriya. Bayan haka Abu Yusuf ya tahi akan cewa ita mu'amala ta iƙala aqdun sanin ci. Amma Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya sun tahi akan cewa a'a, ba shi ba ne, tana da sharuɗa kamar haka. Na ɗaya, rida ɗarafaini, dole na sai an samu yarda daga gehuna guda biyu, mai saye da mai saisuwa sai sun yarda. Idan guda bai yarda ba, shikenan iƙala ta ɓaci, babu iƙala. Bayan haka akwai taƙabudul badalaini, karɓar ababen minana, ababen kasuwancin. Ni ga kayanka, kai kuma ga mi, ga kuɗinka. Ga kayanka, ga kuɗinka. Babu batun ka ce ga kayanka, tahiyarka sai kaza. Amma akwai sanya ajali gare ta. In tun ƙulla kasuwancinku, kun ƙulla kasuwanci tare da ajali. Masalan, na sai mashin gare ka naira 50,000, zuwa ƙarshen wata wane zan baka kuɗinka. Sai ɗai ni dawo, ni ce ma mashin ɗin ga da ni saye naira 50,000, zuwa ƙarshen wata, don Allah ka anshi abinka. Ka amshi abinka, shi kenan. Sai ka ce a'a. Ko kuma kai ka koma ka ce mashin ɗin ga da ka saye garan naira 50,000, don Allah wane, na sai sama shi na, amma don Allah ba ni abina. Zuwa lokaci kaza na sai sama shi ka ban 50,000. Don Allah ka yi hankuri ka mai san min mashin ɗin nan, saboda gaskiya ina son in mai sama mai abu abinai, yana son kuɗi ne, ban da kuɗin bashi, ni kuma da ni ɗauko shi ina son dai in bashi mashin. Sai ka ce wala a'a, mun riga mun ƙulla ciniki ya tabbata. Sai ce a'a, ka yi hankuri, an shiga 10,000 ko an shiga 5,000, ka ɗai bani mashin ɗina tunda zuwa ila ajalin na, ko kuma don Allah ka bani zuwa sati 2 ka ci min zan baka 10,000. Kaga an yi mi ajalin ila ajalin. To can an buɗe wancan ajalin na mi, na wata guda, tunda an mai suwa. Sauran ajali na mi, na bashi na biyu.
To kuma an ka samu cewa kuɗin nan an ƙara su, an samu garar ciki, wanda an ka mai sama an ƙware shi. Kun gane nuhi na? He, wanda ya mesuwa an ƙware shi, tunda bai ga kaya, ba ya mesuwa ba, ya ce don Allah a bashi kuɗi, sai aka ce sai an ɗebe wani abu. To abin nan da za a ɗebewa ya zan kamar garar. Yauda awo an ruɗe, an yaudare shi, ya zama gabunun, an ƙware shi. Saboda mi? Bai ji ba, bai gani ba. Ko kuma shi wanga da ya sai da kayan, ya taho kamin ya anshe su, sai da ya ba da minana, sai da ya ƙara wani abu. Ya ce ka sai abin gagaran 20,000, to ga dubunka 20, ka bani abina. Ya ce a'a, gaskiya zan yadda in mai sama, amma wala sai in kana bani wani abu. Ba'i'u mai saisuwa, yadda mu sai da haka nan, ko kuma kila mota gatawa kamin wata guda, ga yama kila siyasa akai, 'yan siyasa su to su saye ta, amma na bashe ta wata guda ko kuma zuwa ƙarshen ta, kai ban yadda ba wallahi, bari in koma cin mai. Fa yas'alu al-mubta'a an yuqilahu bi 10 dananira. Sai ya cimma mai saye, ya ce, don Allah ka yi min zobabi na abin gada ne saye, bawan gada ka saye, ko kuma boyar gada ka saye, ka yi min zobabi amma bi 10 dananira, zan baka dinari 10. Bi 10 dananira ya dafa'uha ilaihi naqadan. Ya ce ga su, ga dubunka 10, can ba zuwa ga ajali muka ba, ba ni ɗai kayana, ga 10,000 na baka. Ba 100,000 ka saye ba, ila ajalin kuma ni baka, to yanzu ba ni abina, ga 10,000 na baka. Au ila ajalin, ko kuma zuwa ga wani time, ya ce nan da sati 2 ka ci min in baka 10,000, mai sammin dai kayana. Wa yamhu anhu mi'ata dinarin allati lahu. Kawai zai shahe mai wa'ancan dinarin 100 wa'anda yake mina na, wa'anda an nashi. Ba ni kawai kayana, ga 10,000 nan. Tau, ƙala Malikun, sai Imamu na Malik ya ce, la ba'asa bi zalika. Babu laihi akan wannan. To, misa ya ce babu laihi? Li'annahu aqdun sani.
Saboda ƙulli na na biyu, shi yasa ni fara yo muku wancan bayani, saboda ƙulli na an kai na biyu. Amma kaga ga wa'ancan, wanga abin da an kawai ya zan akwai mi, akwai ƙwaruwa a ciki. Ga wa'ancan sauran mi, sauran mazhabobi, Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya, ya zan an ƙwari mina na wanga da ya ba da 10,000. Bayan ya saye akan naira 100,000, sai ya dawo ya cimma mai saisuwa, ya ce, "Do Allah wani, ka yi min zobabin kayan ga, ka walwale min cinikin ga, ka yi min walwalar ciniki, ka yi min walwalar ciniki." Fil jariyati shi na ko wasu alal ba'i'a, sai ya tambayi mai, ya roƙi mai saisuwa an yi ƙila hu fil jariyati aw fil abdi, shi mai zobabi a cikin wagga kuyangar da ya saye ko kuma bawan ga da ya saye, ya mai zobabi, waya zidahu asharata da nanira na kana, kamar wanda an kai da wancan, ya ƙara mai naira 10,000, dinari 10, au ila ajalin ab'ada min al ajalin lazi ishtara ilayhi al abda. Amma huwa na sai bawa gare ka zuwa ƙarshen wata, amma ni nan da wata 2 ko wata 3 ko shekara guda ko rabin shekara zan dawo in ƙara maka mi, in ƙara maka naira 10,000. Zan ƙara ma naira 10,000 bayan wata 2. Sai Imamu na Malik ya ce, fa inna zalika la yanbaghi. Shi kan wanga bai kamata, bai kamata ba. Ƙarin ajalin gada yayi, amma inda rago shi yayi to da babu. Amma ƙarin ga an samu ta'ahuri na kuɗi ila ajalin, ya zan kamar ta'ahuri na zinari da zinari ko? Kaga ba a canji na zinari da zinari sai ƙasa, in baka ka bani ko, yadan biyadin, hannu da hannu za a yi. To shi na ya ce wa inna ma kariha zalika, haƙiƙa ya kyamaci wannan, li'annal ba'i'a, domin mai saisuwa, ka annahu ba'a minhu mi'ata dinarin lahu, kamar ya sai samai dinari 100 nashi, ila sanatin, zuwa ga shekara, qabla an tahilla bi jariyatin, kamin shekarar nan ta sauka ga ita wannan kuyangar, wa bi asharati da nanira na ƙadar, ya ba da dinari 10 na ƙadan kuɗi ƙasa, au ila ajalin, ko kuma zuwa ga wani time ab'ada min sanati, wanda ya yi shekara. Yace fadakhala fi zalika bai'u zahabi bi zahabi ila ajalin. Gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zahabu bi-zahabi ri'in riba, illa mi, illa mithlan bi mislin, yadan bi yadin. Zinari da zinari riba ne, sai tamka da tamka. Ka ba da zinari 10 in baka zinari 10, kuma yadan bi yadin, hannu da hannu. To nan babu wannan, an samu abin ga ajali. To irin wannan ba za a yi ba. Akwai lokaci ko?
Saura kaɗan dai. Minti 3.
Minti 3. To sai mu tashi ƙala Malik. Sai mu tsaya nan. Sai a yi tambayoyi game da karatu ko kuma abin da a bayan karatu. In babu tambayoyi cikin karatu, sai a gabatar da sauran tambayoyi. Na'am.
Kamar bayanin da mun kai jiya.
Na'am.
Na waɗanda irin da Abubakar da Umar da Usman da Ali suka tafi akan wanda ya ci naman raƙumi.
Wanda duk ya ci naman raƙumi, kamar su al-khulafa'ur rashiduna sun da akan cewa duk wanda ya ci naman raƙumi ba zai abin nan ba, ba zai canza arwalla ba. Da kuma irin su Abu Talha, irin su Abu Darda'i, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su sun tafi akan haka.
Kamar cikin littafin nan na Nawawi aka ce aka same shi, kamar wani wuri na aka saurin bincika a sami bayanin.
Kama wanga bayanin da an kai na wannan ko? Idan aka diba Aunul Ma'budi, sharhin Abu Dawuda, duk za ka samu waɗanda ƙarƙashin wanga hadisi. Duk za ka samu waɗanda abubuwan. Lalle.
Sharhin Abu Dawud mun sunan shi?
Aunul Ma'budi. Awo.
Taimakon bayi ke.
Awo, Aunul Ma'budi. Aunul Ma'budi. Awo, fi sharhi Abu Dawuda. Lalle shi na in ka diba shi duk za ka ga ya kawo waɗannan hadisan da kuma duk wannan ihtilafi duk za ka ga ya zubo shi da waɗanda na tahi irin su Imamu na Maliki da irin su sauransu waɗanda yake ahalul mazahibi ɗin nan. In bancin Hanbaliya kaga ai ita ɗaya ɗibi irin Shafi'iyya da Hanafiya, sai can shi kuma Hanbaliya, su kuma wancan ra'ayi ɗan Hanbaliya kaga su ne suka tafi da mafi yawan mutane su. Amma da irin Ishaq ibn Rahawayhi da waɗansu cikin sahabban manzon Allah sun kaɗai akan cewa in ka ci nama raƙumi za ka yi mi, za ka yi arwala. To amma khulafa'ur rashiduna gaba ɗai su sun tafi akan cewa ba za ka maimaita arwala ba. A nan Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya duk sun tafi akan cewa ba za ka maimaita arwala ba. Irin su Abu Darda'i, su Abdullahi ibn Mas'ud, su Ubay ibn Ka'ab, dukkanin su su ma sun tafi akan cewa ba za ka canza arwala ba. Da irin su sauran mai yawan jumhurin malumman duniya, jumhur na malumman duniya dukkanin su sun tafi akan ba za ka canza arwala ba. Mai Aunul Ma'budi duk ya kawo wa'annan ƙarƙashin wannan hadisi. Lalle.
Kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Bayanin da na yi mai na hadisin nan nace mishi na abun nan na taɓa zakari.
Na'am, man massa zakarahu falyatawadda.
A wani ce mishi ni ban san wani malami wanda yake sahihi na ba. Sai ya kawo min ce a inganta, ce a inganta, ce a inganta kenan rauni gare. Ba haka ne malam?
In aka ce an inganta, to akwai waɗanda sun ka inganta.
Shi ne ce kamar abin kenan asali yana rauni an inganta shi kenan masala.
Ai kowane hadisi za a diba shi a gani. In aka taho da hadisi, kowane irin hadisi na, ko da mutawatiri ne, idan aka zo za a fara aza shi, za a fara aza matanin a gani. Matanin bai da matsala, don akwai aƙawalu waɗanda da an ji su cikin matani, to tun nan za a tsaye da hadisi, ba sai an tsaya binciken minana ba, ba sai an tsaya binciken rijalul hadisi ba. Ka gane mini na?
Ba ma mazajen sun kawo shi aka fara magana.
Awo, za a fara diba ma matanin hadisi. Kamar irin yanzu ɗaya a toda abin ga, a ce ga wani hadisi, amma yana gwada duk ayar da ta to a cikin Alƙur'ani. Ka gane mini na? Duk ayar da ta to a cikin Ƙur'ani, aya ce wadda yake bata inganta ba. Sai ka diba matanin kila kaga an rubuta haka ga wannan matanin. Shin da diba shi sai ka tafi neman isnadi ne na lalacewan ga hadisi? In aka ce ma hadisi na, ai da diba shi ka san cewa wanga ba hadisi na ba, ka san cewa ƙarya ce.
Haka ne, haka ne, haka. Insha Allah.
Ka gane ko? To kowane hadisi sai an aza matani ne an diba kyawun matani.
Na'am. Sai ya hito.
A to wurin hitowa ne. Sa'annan a dawo a diba hanya, a diba mazaizan da sun ka taho da shi.
Mazaizan
To in aka diba su su ma sai a yi binciken su. Wani ɗin gada ya ce kaza mi an matsayi ne, wani wanga da ya ce kaza mi an matsayi ne, wani gada ya ce kaza.
In aka diba an gane su duk ingantacci na siƙa ne, an yarda da su siƙa ne, dukkanin su siƙatu ne, sai a ce to lalle wanga hadisi ya inganta, an ingantar da shi. Wa ingantar da shi, kila ya cika sharuɗan Abu Dawuda, sai Abu Dawuda ya zan shi ya inganta wannan hadisi, amma bai cika sharuɗan Imamul Bukhari ba waɗanda ya aza ga hadisi. Kaga shi kuma gare shi wannan hadisi bai inganta ba.
Haka ne, to, masha Allah. Na fahimta.
Duk sanda aka ingantar da hadisi, misali yanzu hadisan cikin Bukhari, ai an yi mai naƙadin hadisi 80, akwai waɗanda gare su waɗannan hadisan 80 ba su inganta ba. Saboda mi? Saboda abubuwan da suka gani ciki ga nasu gani hadisan ba su inganta ba. Amma ga Buhari sun cika sharuɗan Buhari.
Na fahimta, na
Shi ma Musulmi an yi mai kila na ƙari 120. Duk duka su in ka haɗa hadisi 100, Buhari da Muslim, ga waɗansu ba su inganta ba. Amma su gare su ba sun cika sharuɗansu. To idan aka samu huffazul hadisi, al-huffazul mutqinuna, alladhina qad balagul ghayata fil hifz wal itqan, an ka same su sun ingantar da hadisi. To in an ka samu ɗaya daga cikinsu ya ingantar da hadisi ko biyu ko uku ko huɗu, to ka samu ka yi hujja da wannan hadisi. Saboda wanda ke iya ingantawa ya raunana sai wanda ya kai alhafizul mutqin allazi qad balagal ghayata fil hifz wal itqan, kamar irin su Imam al-Bukhari ne, irin su Ahmad ibn Hanbali, irin su Muslim, irin su Abu Dawuda, irin su Abu Zur'at ar-Razi. To su irin waɗannan idan suka ingantar da hadisi to shikenan, irin su Ibn Salahi, irin su wannan su Imam Suyudi, duk su da iya su ingantar da hadisi. Dan ka san wanda duk ya harrace hadisi kila a ce miliyan 1 ko hadisi 500,000 ko hadisi 100,000, to kaga kad balagal gayata fil hifz wal itqan, kuma da komi da rijalu ɗinsu da komi. Wannan shi.
Sai tambaya ta uku kuma.
Na'am.
Bayanin nan da inda wasu ke cewa kad qamatu salati, wasu ce kad qamatu salati, kad qamatu salati, Allahu akbar, Allahu akbar. To me bambancin cewa ɗaya da cewa biyu? Me ake zama wani ya zama?
To kowane ya inganta, saboda kusan hadisi cewa idan aka taho yin iƙama, an ka karanta iƙama illa qad qamatis sala, illa qad qamatis sala, in bancin qad qamatis sala guda guda za a yin ta tun farko, illa mina na illa qad qamatis sala, sai mi sai qad qamatis sala, shi za a yi nawa, shi za a yi kwara. To shi ne hujjar waɗanda sun ka ce qad qamatis sala guda biyu za a yi. Su kuma waɗanda sun ka ce a'a guda ake yi. Riwaya an kayo ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an taho wurin yin iqama sun kai ta ba har qad qamatis salatu din, sun kai ta kwara guda guda. Sun yi iqama kurada kurada har zuwa ƙarshen ta. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ko? To su kuma hadisai aka samu da yawa, in ka diba Sharhul Muhazzabi na Imam Nawawi yana kai mujalladi 40 kila ko 30. To ƙarƙashin wannan za ka ga duk waɗannan hadisan za ka same su akan wannan ikhtilafin da aka samu, ko kuma Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ko kuma irin Fatahur Rabbani Sharhur Risala, shi ma zai kawo wannan. Akwai Fatahur Rabbani Nazmur Risala, risala ta an ka waƙe gaba ɗaya da farko da har ƙarshe, Fatahur Rabbani. Abin ban mamaki, ko wani ƙauli na risala gaba ɗaya risalar ta waƙe.
To da aka waƙe ta, akwai wanda ya yi mai sharhin, akwai wanda ya wa nazimu ɗin sharhi. To ya yi sharhin nan akan mazahibul arba'a, sai ya kawo ƙaunin kowa akan wannan matsala.
Matsala guda.
Bayan ya ƙare sharhin magana mai risala, sai ya dawo ƙasa ya kawo bayanai. Wannan shi ne kowane su an kai daidai na.
Dai bayanin da wannan ya ce min ai kad qamati salati na so guda yau da kayan shi ai ana iya noma ca. Ni ce to malam, tunda ni cimma magabatan mu suna yi.
A akwai shi, akwai shi.
Na san wani kauli na wanda aka kuma shi.
Lalle akwai shi. Lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، نسألك يا الله يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuriyar mu baki ɗaya. Allah, duk abin da an matsala gare mu a cikin wannan ƙasa, Allah ka gudda shi. Allah ka sauƙaƙa mana wannan tsananin tsada da a cikin wannan ƙasar tamu. Allah, dukkanin bala'o'ukan da ke faruwa a cikin wannan ƙasar tamu, irin ta'addanci da ke faruwa na sace mutane da kashe mutane da ake yi, Allah Ubangiji ka sauƙaƙa mana. Allah ka ba shugabannin mu ikon yin tsaye akan kaura wannan ɓanna. Allah ka ba su ikon yin tsaye akan kaura wannan ɓanna. Allah ka ba su nasara bisa ga 'yan ta'adda. Allah ka ba su nasara bisa ga 'yan ta'adda waɗanda duka yi muna kulle-kulle game da wannan ta'addancin, in shugabanni na, in kuma talakawa ne, in kuma ma malamai ne, in kuma ma duk wanda aka hannu ga wannan abin, Allah ka karya mu da shi. Allah ka karya mu da shi. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka sanya mu da ikhlasi. Wannan da'awa Allah ka kai ta har zuwa ga Imamu na Mahdi. Shugabanta Malam Bello Kofa, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake shi akan dukkanin lamuransa, ka yi masa kariya da kariya, ka gyara masa zuri'arsa. Allah Ubangiji ka ƙara ɗaukaka wannan tahiya har zuwa ga Imamu na Mahadi. Allah ka sanya waɗannan al'amura namu su zan karɓaɓɓi gare shi. Allah ka sanya su su zan karɓaɓɓi ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu da arzikinka, Allah ka azurta mu da 'yan kasuwanmu, Allah ka ɗaukake al'amuranmu, Allah ka kashe gidajenmu ya Allah. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai yawa ya Allah. Ya Allah, dukkanin mai neman aiki ko kuma mai neman kasuwanci, mai neman jari, Allah ka bashi. Wanda jari ne ya kare, Allah Ubangiji ka ɗora. Masu neman aure maza da mata, Allah ka hore musu abin da sun kai, ka hore musu abin lalurori, ka sa su ƙi da gilolinsu, ka hore ma uwayensu su mata akan abin da sun kai lalurar ɗayan nasu mata. Allah, dukkanin yaran da an bisa ga hanya da ba ta daidai ba ya Allah, da yare da manya da tsahi ya Allah, duka shirye shi su. Allah ka biya muna buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira, ka sanya mu aljanna baki ɗaya, ka gafarta muna, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malumanmu har zuwa ga Imam, har zuwa ga Annabi Adam, har zuwa ga Annabi Adam. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yahe mana zunubanmu manya da ƙanana. Allah ka sanya in cikawar mu ta zo mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sanya aljanna ita ce makoman mu baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.